Sakon nan muryar jama'ar South ne, ina zaki nema mutumin yankin ne, mai rajin tabbata tafiyar waraka ne. A Kano South kamu shirin Allah ne, saurara kunne da ido shaida ne. Wane ne zaɓin ku kudanci? Wa za ku yi sanata a kudanci? Wane ne inda ya ci minci? Mai aniyar abin damu abinci? Waraka ne, ashe waraka ne. A kudanci cuta kwa gizan ne. To sa wasu uwa za ku bi kenan.
Ga cuta ga waraka.
Ga jije ga damiya.
Ga cuta ga waraka.
Haka ga tauna ga hadiya.
Ga cuta ga waraka.
Ga allo ga tawada.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da kuma haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Kwangin Zuma. Wannan shiri shiri ne da iyayen jam'iyyar NNPP a wasu lokutan da kuma 'ya'yanta kan shigo domin su baje kolin hajar siyasa, walau a matakai na ƙasa jihohi ko na ƙananan hukumomi. A yau cikin yardar Allah mun yi babban kamu domin dai za mu tattauna da tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wanda kuma yanzu haka ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar Rano, Bunkure da kuma Kibiya. Wannan taliki baya buƙatar gabatarwa ko ta anini, illa iyaka dai ya shiga majalisar dokokin jihar Kano domin wakiltar ƙaramar hukumar Rano, ya wakilce ta tsawon zango uku ala aƙalli kafin daga bisani likafa ta ɗaga ya zama ɗan majalisar tarayya wanda ke wakiltar waɗannan ƙananan hukumomi guda uku, Rano, Bunkure, Kibiya. Barka da wannan lokaci, Right Honorable.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda muka faɗa, baya buƙatar doguwar gabatarwa. Bari mu kalli halin da demokradiyya take ciki a halin yanzu.
To, alhamdulillah, kamar yadda ka wannan gayyata tawa a yanzu, ina godiya ga wannan gidan rediyo mai albarka. Kuma kamar yadda aka sani, yanzu an buga a taken buɗe yaƙin neman zaɓe, kuma alhamdulillah dukkanin jam'iyyu sun bazama, musamman 'yan takarkaru na shugaban ƙasa da kuma na sanatoci da mu 'yan majalisar tarayya, wanda Allah cikin ikonsa kowa ya bazama, ana nema a hannun Allah kuma ana bin al'umma, ana sayar da manufofi da kuma abubuwan da mutum ya yi da kuma wanda yake tunanin zai yi. Saboda haka demokradiyya ta zauna da gindinta. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara zaunar da ita da gindinta, kuma Allah ya sa wannan zaɓuɓɓuka da suka gabato a yi su lafiya kuma a gama su lafiya. Kuma ina kira ga magoya bayana da magoya bayan jam'iyyar NNPP a yi na yaƙin neman zaɓe cikin lumana, cikin mutunci, ba tare da tozarta kowa ba, ba tare da aibata kowa ba, ko a rediyo ko a jarida ko a wani guri. Illa nema ya zama wajibi dukkanin jam'iyyar nan, kowace jam'iyya tana da hujja ta tsaye da ɗan takara, kuma kowane ɗan takara matsayinsa na ɗan ƙasa ko ɗan jihar Kano yana da damar da zai shiga takara. Saboda haka takara ba laifi ba ce. A laifi kawai shine idan za a ci gaba da cin mutuncin juna, wadda wannan ba daidai ba ne, kuma demokaradiyya ba ta yarda da wannan ba. Wannan shine kiran da nake son na fara yi, kuma na ganin dukkanin 'yan takara 'yan uwana da kuma sauran shugabanni a buga siyasar nan ta manufa, ta faɗar abubuwan da za a yi wa al'umma na ci gaba a wannan ƙasa da kuma a wannan jiha ta mai albarka da kuma dukkanin mazaɓin da ake tunanin a wakilta, ba tare da tsangwama ba, ba tare da yawo da makami ko da yawo da 'yan daba ba. Wannan shine na farko abin da zan fara shimfiɗa a kai.
Bara mu kalli yadda take kayawa a matakin ƙasa. Kalli ɗan takara da kuma jam'iyyun da za a fafata da juna. Me kake tsammanin bisa hasashen ka na siyasa zai faru?
To, bisa hasashe na, da izinin Allah, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon deputy speaker, kuma tsohon ministan tsaro, kuma tsohon wakili a majalisar tsarin mulki na ƙasa, kuma tsohon ambasada, kuma tsohon wakilin Arewa a NDDC, wadda iso kadan ƙashin kansa saboda ganin irin ganin almundahana da ake wannan guri. In Allah da muna maki kyakkyawan zato, ba don komai ba, talaka shine yake da ƙuri'a, kuma bisa dukkan alamu, bisa irin ziyarce-ziyarce na buɗe ofis da muke yi a ƙasar nan, na ga irin tagomashi da kuma dubban al'umma da suke fitowa duk jihar da mai girma jagora ya je akan maganar buɗe ofis ɗinsa na takarar shugaban ƙasa. Shekaran jiya jiya na muna Lagos, an ga al'ummar ƙasar nan sun ga yadda al'ummar Lagos suka fito dubbai Suka tare shi, kuma wannan yake ba mu ƙarfin gwiwa duk da muka shiga a ƙasar nan, inda an ce Kwankwaso ne, da wanda ya san shi da wanda bai san shi ba, saboda sunansa ya riga ya je ko ina, aƙidarsa ta je ta ceton al'umma da kuma ceton ilimi. Wannan ya ƙara masa tagomashi, kuma alhamdulillahi ina ganin in Allah ya so yarda wannan karan jihar Kano za ta yi shugaban ƙasa wanda ya dace, kuma za ta yi shugaban ƙasa ɗan kishin ƙasa, kuma Najeriya za ta san cewa jihar Kano ta fito da mutumin da ya isa a fito da shi, kuma sunansa ya kai, kuma darajarsa ta kai, kuma aƙidarsa da sadaukar da kansa ta kai. Saboda haka muna ganin Allah yarda wannan lokacinsa ne.
Akwai duba da ake cewar jam'iyyu masu ƙarfi da suka ɗauko suna hamayya da juna tsawon lokaci, da kuma yadda kuɗi ke da muhimmiyar rawa a siyasar ƙasar Najeriya a halin yanzu. Ko ana muku ganin cewar jam'iyyar taku har yanzu tana da ragowar ƙwanji, sannan kuma ana muku kallon kun tara kuɗin shiga zaɓe da wannan manyan jam'iyyu?
To alhamdulillah, ai kullum shi yasa ake son a gyara wannan ƙasa, domin daga lokacin da aka yi primary election na manyan jam'iyyun nan, abin da aka yi kusan abin kunya aka yi, domin ba ma masu ƙuri'a ba, hatta ana zargin gwamnoni ma an je an ajiye musu daloli, wadda wannan ba daidai ba ne, kuma wannan shine lalata demokuraɗiyya. Kuma wanda ya zo ya baka dala ko kuma ya baka wani kuɗi ce ka zaɓe shi, kai ka san a ƙarshe halin da ƙasar nan take ta shiga ko take ciki, irin wannan abubuwan shine ya haifar. Saboda haka lokaci ya yi a fito a zaɓi mutane na gari, a fito a zaɓi mutane bisa cancanta, bisa record ɗin abubuwan da mutum ya yi a baya, ko da ka zo da buhunan kuɗi ko da baka zo da su ba. Domin masu buhunan kuɗin nan, duk wanda ka tambaye shi kafin ya shiga siyasa nawa ne da shi, duk wanda ka tambaye shi kafin ya zama gwamna ko ya zama minista ko ya zama wani mukami da nawa ne a account ɗinsa, ba wanda zai iya baka ansa. Saboda haka kuɗin al'umma ne aka ke fitowa da su, kuma ana nan ana fitowa da su a jihohi ma ana ta yi, ana sa ana fitar da kuɗaɗe, ana tunanin za a yi tanadin ranar zaɓe. To babban al'amari dai shine talakan Najeriya da na jihar Kano, an ce jiki magayi, kuma kowa ya san halin da ya tsinci kansa a ciki. Wannan na tabbatar da cewa kuɗi gaskiya ne wasu lokuta suna tasiri a siyasa, amma zaɓen nan da 'yan Najeriya suke ji a jikinsu, ma'aikata suke ji a jikinsu, matasa suke ji, mata suke ji, babu inda za ka iya zirga-zirga. Idan za ka je nan da rana, in za ka je sai gabanka yana faɗuwa saboda tunanin taɓarɓarewa al'amura, hanyoyi babu kyau, hanyoyi 'yan fashi da makami da 'yan garkuwa da mutane, rashin wutar lantarki, rashin aikace-aikace, kuma matasa dubbai sun gama karatu babu inda za su je su tsuguna ko su sana'a ko kuma samu aikin gwamnati. Wannan ya zama wajibi duk ɗan kishin ƙasa a haɗa ƙarfi da ƙarfe a zo a kawo juyin juya hali, a kawo mutanen da ake ganin a zato in Allah yarda za a sami canji mafi alkhairi a wannan ƙasa, wadda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso gaskiya ne bai tara kuɗi irin wanda ake waɗannan manyan 'yan takara suka tara suke ta yawo da shi, ake yawo da jiragen sama ake rarraba ba, amma na tabbatar maka talakan Najeriya ya san abin da yake yi, kuma za ka ga abin da zai faru da izinin Allah.
Amma ƙwarin siyasa fa tsakanin shi da su?
Ai ƙwarin siyasa ba sama da shi a cikinsu. Kafin na fara bayanin nan na faɗo tarihinsa. Tsohon ɗan majalisar tarayya ne shi, ya yi deputy speaker, mataimakin shugaban majalisar ƙasar nan tun ma duniya na bacci. Ya je tsarin mulkin ƙasar nan da ake takama da shi, da shi aka zauna aka ƙyanƙyashe shi. Ya fito ya yi takarar gwamna ya ci, ya zo ya zama ministan tsaro, ya da ya zama zaɓaɓɓen gwamna, ya yi mukamai gashi nan barje kala kala ba wanda bai riƙe ba. Saboda haka idan ka duba duk cikinsu ba da yake da record irin wannan. Za ka ce Bola Tinubu ya yi sanata da sanata da ɗan majalisar tarayya, ɗan Juma da ɗan Jummai, kuma shi presiding officer yi. Saboda haka ga shi tazara ce ko a majalisance yana da tazara akan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ba don kai ba, saboda shi a majalisar shi shugaba ne. Shi ko lokacin da i sanata, a sanata i mai zaman kansa kawai, bai samu wani ƙarin tagomashi ko wani ƙarin dama ko wata ƙarin girma a majalisa ba. Saboda haka Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana gaba da shi a wannan. Idan aka zo yin maganar gwamna, dukkaninsu gwamnoni ne na 1999, kuma Allah cikin ikonsa Bola Tinubu ya gwamna sau biyu, Kwankwaso ya gwamna sau biyu. Bola Tinubu ya yi sanata, Kwankwaso ya yi sanata. Bola Tinubu bai yi minista ba, Kwankwaso ya yi minista. Bola Tinubu bai yi ambasada ba, Kwankwaso ya yi ambasada. Bola Tinubu ba a sa shi wakili na shiyarsu a NDDC ba, Kwankwaso ya yi. Saboda haka dukkanin waɗannan 'yan takara, in dai a record ne, in dai a mukaman da aka riƙe ne, in dai kuma a tarbiyyance ne da kuma sadaukar da kai da aiki tukuru, Da kuma yin abu tsakani ga Allah ba da tare da magana a tare kuɗi ba. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, dukkanin 'yan takarar nan ba su ansa a cikinsu.
Amma me yasa ƙasa ƙasa, me ka gani kake hange ne cewar yasa ake masa kallon misali can ƙasa, musamman a jihar da ya fito?
Ai Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba wani ɗan siyasa a Najeriya ko a Arewa da yake masa kallon ƙasa ƙasa. Domin jihar da ya fito ta fi ƙarfin a yi mata kallon ƙasa ƙasa. Domin jihar Kano ce, ita ce uwa a tarayyar Najeriya, ita ce uwa a Afirka ta Yamma, ita ce uwa kusan ma a Afirka. Domin duk wani nau'i da zaka ɗauko na mutuntaka na al'umma, mutumin Kano shine a gaba da kowane irin mutum. Saboda haka maganar a ce a'a ana masa wani gani gani, ai wannan masu yin wannan ɗin ma za su gane kuransu, za su gane cewa jihar Kano ai ba ƙashin yarwa ba ne. Kuma jihar Kano, in Allah yarda, dama ita ce zakaran gwajin dafi a siyasar Najeriya. Ba yau aka fara ba, ko ba yau za a daina ba. Kuma Allah da wannan zaɓe jihar Kano za ta sake riƙe kambunta, domin wannan jam'iyya ta NNPP ta 'yan jihar Kano ce. Wannan jam'iyya mutanen Kano ita suke yi. Tagomashin da ake bamu a kasuwanni da jami'an gwamnati, ka hata 'yan jam'iyyar APC din, rabin su, fiye da rabin su mu suke ma aiki, kuma mu za su zaɓa saboda nagarta da inganci da cancanta da kuma dacewa da kuma gogewa irin ta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma dukkanin 'yan takarkarin da muka ajiye.
Shiyoyin nan gaba ɗaya an sami ɗan takarkaru mafiya yawa sun fito daga cikin su. Misali, Alhaji Atiku Abubakar ya fito daga arewa ta maso gabashi, ga wancan talaki, ga ɗayan daga kudanci. Sai kasance kamar shiyoyin ko ina suna ɗan takara. Ba kwa ganin cewar raba daidan da ake buƙata ko kuma wani kaso da ake buƙata zai ba ku wahalar shiga wasu guraren?
To ai dama daɗin dimokuraɗiyya kenan, ai mai jama'a shi zai samu nasara. Wannan shi yasa suke yin kuskure, suna rena ƙuri'a jihar Kano, suna rena ta Katsina, suna rena ta Kaduna, kuma za su gani. In ka ce a Injiniya Dr. Rabiu Musa Kano ce da shi, alhamdulillah, a Kano akalla da suke rajista sun kai miliyan 7. To ka ɗauka ma mu cinye miliyan 6,900,000, mu ban musu ɗan kaɗan. Eh, to kaga iya daga nan ai ka tashi da kafar Yau wato saboda haka za su gane kuransu, za su san cewa jihar Kano in ta ce za ta yi abu, kuɗi, zara ido da wani tunƙaho da kujera, wallahi ba tare da talakan jihar Kano da kuma mutanen jihar Kano, domin sun saba ka da gwamnati, ba a wannan aka fara ba.
Mai nauyi.
Mai girma Abubakar Rimi, al'umma suka yi turjiya suka kada shi jihar Kano, saboda ba a sayanta da kuɗi, ba a sayanta da barazana. Zaɓe da ya zagayo, mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a 2003 shi ma aka kada shi yana gidan gwamnati. Da ya gama, Malam Ibrahim Shekarau yana gidan gwamnati aka kada shi, Kwankwaso ya dawo. Da Kwankwaso ya dawo ya gama nasa, mai girma gwamnan yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana kan mulki, shi ma zaɓen da ya gabata kowa ya san kada shi aka yi.
An kada shi.
Duk ɗan Najeriya san an kada shi. Allah cikin ikonsa aka yi wata sabata juye ta.
Bara mu ajiye wannan amala.
Daga baya aka zo aka ce shine ita gwamna. Saboda haka su mutane su ne da ƙuri'a, su ne da dama. Mu 'yan siyasa za mu shiga rediyo mai propaganda, za mu shiga rediyo mu cika baki, za mu tara kuɗi a jakankuna, za mu fito da kuɗi ranar zaɓe, amma dai talakan nan da aka rena, wallahi tallahi shine mai yanke hukunci kuma zai yanke. Ko muna addu'a duk wanda iya wani abu a ba hisabinsa a hannu. Idan ka shuka alkhairi, dan Allah da annabi mutanen jihar Kano ku mai yawa mutum da alkhairi. Idan mutum ya shuka akasin haka, to shi ma da Allah a mayar masa da abin da ya a hannun hagu.
Bara mu ajiye maganar takarar shugaban kasa a malam alabashi nan gaba kaɗan ma da mu koma maganar sanatoci da su matan da sun fara kara kaina. Na shaida inda kake ta kokawa wajen ganin ɗan takarar sanata na yankin Kano ta Kudu ya kai bantansa. Me za ka iya tana mana dangane da nagartarsa?
To na farko dai, Sheikh Malam Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila, sanatan gobe mai jiran gano da izinin Allah a Kano ta Kudu da ma siyasar jihar Kano da ma ta Arewa, ya fita zakara. Kuma Suleiman Abraham Kawu Sumaila a zakaran gwajin dafi ne a jihar Kano kuma a Kano ta Kudu. Kuma na tabbatar maka wannan zaɓe da za a yi, in Allah yadda, kafin ƙarfe 11:30, in dai an kai akwatuna da wuri, Suleiman Abraham Kawu Sumaila ya zama sanata. Ba don ba shi zaɓensa ma kusan daban yake da kowane irin zaɓe. Ba don komai ba, da yan APC da yan PDP da NNPP, zaɓensa kusan irin nawa ne a ranar Kibiya da Bunkure.
Za mu zo nan.
Maja ce. Duk wanda ka sani ɗan kishin ƙasa, duk wani ɗan boko da ka sani, duk wani dattijan arziki daga Kano ta Kudu, duk wani matashi wanda isan ina gabas take, duk wani ɗan makaranta, duk wani ma'aikacin gwamnati, kai hatta In ka je ƙaramar hukumar Gaya, ba abin da suke addu'a irin Allah ya kai mu wannan ranar zaɓe. Za ka ga abin da za a yi kuma da izinin Allah. Kamar yadda na faɗa, ai Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ba shi da abokin takara, sai dai kawai a ce a'a, ga wani sanata yana kan kujera, amma dai abokin takarar da za a kara a yanzu dai gaskiya ba a yi shi ba.
Amma a Right Honorable, manta kai cewar a siyasa tana da loko iri-iri, ganin cewar an daɗe an fara kafin ku.
Ai mutane su ne kasuwa, mutane su suke faɗar abin da za a yi, su suke juya siyasa. Komai girman ka, ranar na ranar hisabi ce, abin da ka shuka shi za ka girba. Ina tabbatar maka, kai ɗan jarida ne, kai samfulin ka shiga Kano ta Kudu, kuma iya 'yan jam'iyyar APC ma za kan ma ka nemi NNPP, ka ce tsakaninsa da Allah, tsakanin Kawu Sumaila da Kabiru Gaya za su zaɓa. Ai ba a ma magana.
To me ya jawo wannan hakan?
Dalilai da yawa, saboda inganci da martaba da mutuntaka irin ta Suleiman Abraham Kawu Sumaila da sadaukar da kai da yi dan talaka. Duk abin da ya samu yau Kawu Sumaila ba nasa ba ne, na al'umma ne.
Duk wani abin da ka faɗa, su ma wancan ɓangaren akwai wanda suke ganin cewa su ma hakan suke.
To ai dama daɗin gobe, ranar daɗin gobe saurin zuwa. Ba don komai, saboda ita wannan rana ita ce take nuna ai me kai ko me zaka yi, kuma ya wanne irin kallo al'umma suke maka. Ai kamar yadda na faɗa a ɗazu ne, za a iya shiga rediyon nan in ta zuga kaina ko wani izo ya zuga ni, amma a ƙarshe talakan da ake mulka a Rano ko a Kibiya ko a Gaya ko a Albasu ko a Ajingi ya san mutanen nan ba sa buƙatar fashin baƙi. Ya san waye Suleiman Abraham Kawu Sumaila, ya san waye mai girma da Cijan Kabiru Ibrahim Gaya, ba wadda ba a sani ba. Saboda haka lokaci shi ake jira, kuma lokaci za a sallata. Kuma mun san Allah yarda, da izinin Allah, muna nema a hannun Allah. Amma dai an ce juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gano ta. To mu tun daga Talata muka fara ganin Allah da wannan juma'a din juma'a ce wacce za ta yi kyau. Suleiman Abraham Kawu Sumaila zai ci zaɓe da gagarumin ƙuri'a. Kusan ina addu'a duk sanatan da za a zaɓa ba da zai samu ƙuri'a a tarayyar Najeriya fiye da Kawu Sumaila, saboda shauƙi da shauni da al'umma suke da shi a kansa, da 'yan APC da 'yan PDP da 'yan NPP, kai da waɗanda ma ba sa siyasa.
To Kawu Sumaila da ya yanzu bai sanata ba, amma na imanin a matsayinka na ɗaya daga cikin fulogai masu wuta a tafarkin siyasarsa, wataƙila ka ji irin abin da ke da shi a yaƙinin zuciyarsa da Allah ba ya sanata. Ka taɓa jin abin da ce zai fara ta kai wajen kawo ɗauki ga al'umma yankin Kano ta Kudu?
Babban abin da zai fara shine sadaukar da kai kamar yadda ya saba yi. Mulki na al'umma ne, mulki ba na 'ya'yanka ba ne, mulki ba na 'yan uwanka ba ne, mulki ba na 'yan garinku ba ne. Mulki ana sa idan Allah ya baka ka zama na kowa. Kai ne ɗaurin aure, kai ne jana'iza, kai ne gaisuwar mutuwa in lokaci ya faru, kai ne miƙiya a majalisa ka yaƙowa al'ummarka ci gaba. Suleiman Ibrahim Kawu Sumaila ya aje tarihi. In ka je ta kai da Sumaila lokacin da Allah ya bashi dama ya zama shugaba a cikin majalisar tarayya. Ya yi an gani, kuma ya buɗe hannunsa, ba ma wai ta kai da Sumaila ba, Kano ta Kudu da kuma jihar Kano ga baki ɗaya. Babu wata ƙaramar kuma da zaka zo a jihar Kano baka sami mutanen waraka ba, baka samu waɗanda Kawu Sumaila ya mai da su mutane sun mai da shi mutum ba. Ya samu dama, ya amfani da damarsa. Shi yasa ake addu'a duk wanda Allah ya bashi dama to ya kula da damarsa. Kawu Sumaila gaskiya ne bai sanata ba, bai gwamna ba, amma idan ka je yau Sumaila, irin jami'ar da ike, ko mutum shugaban ƙasa ya gama je yi wani abin a garinsu, ya mutunta kansa, yawa garinsu sutura, yawa zone ɗin masu sutura ga baki ɗaya. Domin yanzu ba don Kawu Sumaila da imana wannan jami'u a Kano ta Kudu mun zama sai dai addu'a, sai dai wannan bil da na yi a majalisa Allah ya tabbatar da shi, shine za mu ga jami'a. Amma Kawu Sumaila ba abin da ɗan Kano ta Kudu zai ce da shi, kai ɗan jihar Kano ma ba abin da zai ce da Kawu Sumaila. Kuma dukkan wanda ka sani, mata da maza, da malaman addini, da 'yan boko, da 'yan kasuwa, da matasa, da manoma, duk nau'in al'umma da ka sani su ne Kawu Sumaila addu'a. Wallahi tallahi Abubakar, duk ran da muka fita daga Kano in Wudil muka yi, kafin ka je dubban mutane ba a san za mu je ba, amma za ka ga sun fito. Wani zan ma sai mun yi hawaye saboda daɗi. Saboda haka wannan mutane sun nuna sun sa abin da suke, duk abin da 'yan siyasa muke yi, muke kiɗan mu, to kallon mu kawai suke yi. Ba dan komai ba, in ka tara mu gaba ɗaya 'yan siyasa, in al'ummar jihar Kano mutum 1000 ne, mu 'yan siyasa ba mu kai mutum 10 ba. Saboda haka mu ne muke abin mu, amma a ƙarshe masu ƙuri'a suna nan.
Shi yasa zaka ji an ce an samu miliyan kaza a Kano. To irin wannan abin har gobe yana nan, har jibi yana nan. Babu wata manoma da zaka zo da ita kana wannan abin kasancewa. Babban al'amari shine duk wanda aka zaɓe shi, lokaci yayi da al'umma su yi mahi hisabi, ko ni ne, a yi mun hukunci akan irin abin da na aikatar. In mutum ya yi alkhairi, a rama masa, a saka masa da alkhairi. Idan mutum ya yi akasin haka, an zaɓe shi sai shi sai 'ya'yansa, an zaɓe shi ba a ga abin da ya kawo ba, to lokaci yayi da al'umma za su yi amfani da PVC ɗinsu, katin zaɓe, su tabbatar da cewa sun mai da bara bana, su tabbatar da cewa duk wanda bai yi abin da ya kamata ba, an dawo da shi gida, ya zo shi ma ya zaman defo, ya ji irin abin da al'umma suke ji. Wannan shine kiran da nake yi. Kuma ana ta yawo ana sayan PVC, ana kakkarɓe a hannun mutane, ana ba da kuɗi, duk wannan ba za ta kai ko ina ba. Ba abin da zai canza. Alkawarin Allah baya tashi. Ko ka ce katin zaɓen mutane, inda ranar zaɓe don dai katin yana hannunsu, don Allah da za su zaɓi abin da suke so.
Bari mu koma yankin Rano, Bunkure, Kibiya. Farawa da maganar bill da kai yi da yanzu yanzu nan. Shin wannan ƙuduri ya matsayinsa yake ne?
To na farko dai, ni a zuwa na majalisar tarayya cikin shekara 3 nan da wani abu, bill ƙwaya biyar na yi, motion guda shida na yi, wadda kuma kowanne ya ɗauki hankalin ƙasa. Na farkon farkon motion da na yi a majalisar tarayya shine a zo a ci gaba da aikin noman rani, wadda tun da Audu Bako yi wannan dam ba a ci gaba da faɗaɗa wannan aikin noman rani ba. Allah cikin ikonsa na gabatar da ƙuduri na yau shugaban ƙasa takarda, kuma majalisa ta tura shugaban ƙasa wannan resolution. Allah cikin ikonsa aka zo aka ci gaba da wannan aiki na noman rani a garin shi da sauran gurare a ƙaramar hukumar Bunkure, wadda ana nan ana ci gaba da aiki. Kuma Allah yarda za mu ƙara matsawa mu tabbatar da cewa duk hasashe da tunanin Audu Bako, domin yadda aka ɗauko aikin nan wajen hekta 70,000 ne, kuma an biya compensation duk gonakin nan. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ci gaba da bamu dama a zo a ci gaba da faɗaɗa wannan aiki domin a samu aikin yi, a samu abinci. Ƙudurina na biyu shine motion ne, a'a, shi kuma bill ne. Bill ne na gabatar akan a zo a yi mana babban makaranta irin wacce nake kuka cewa ba mu da irinta, wato Federal Polytechnic a Rano, wadda shi ma Allah cikin ikonsa wannan bill yanzu yana cikin tsari na ƙarshe, consideration of report, wadan Allah da shi ma nan da 'yan sati ɗaya ko biyu, ba ran za bajet da aka mana ba, da tuni shi ma wannan doka ta riga ta zama doka cikakkiya. Dukkan wani mataki da ake bi na tabbatar da doka mun bi shi, kuma al'umma sun gani, kuma al'umma sun je daga ran, sun je da Kibiya, sun je daga Bunkure lokacin da aka yi kiran sauraron ra'ayin al'umma. Bill ɗina na uku shine akan maganar Federal Medical Center Rano. Jihar Kano ba mu da Federal Medical Center. Wannan yasa na zo na sake gabatar da wannan doka, wadda ita ma karatunta da kuma matsayin da take a zauren majalisa yanzu irin na Federal Polytechnic Rano ne. Shi ma komai ya riga ya yi nisa. In Allah da shi ma zai zama tarihi. Al'ummar jihar Kano za su amfana da wannan katon asibiti na gwamnatin tarayya da nake fata za a yi shi a mazaɓata kuma a gari na Rano, domin ita ce cibiya kuma hedikwata ta Kano ta Kudu, kuma ita ce birni, kuma Allah da ita za ta zama cibiya ko kuma hedikwatar sabuwar jihar Kano idan Allah ya yi mana, ko kuma sabuwar jiha da muke neman Allah ya tabbatar da ita. Bayan wannan akwai ƙuduri da na gabatar, ko kuma akwai bill da na gabatar shi ma akan harkokin matasa, musamman masu yin bautar ƙasa, yadda ake kula da su, yadda za a kula da su, yadda za a dinga inganta su, da yadda za a ƙara mutunta su. Wannan ba mazaɓa ta ishafa ba, ba jihar Kano ishafa ba, ƙasa ishafa gaba ɗaya. Bill ɗina na ƙarshe shine wanda na yi akan Nigerian Universities. Ina son a basu wani Nigerian University Trust Fund. Wani doka ne nake so na gabatar, kuma na gabatar, an yi karatu na ɗaya akan yadda za a ware waɗansu maƙudan kuɗi wadda za a dinga kula kawai iya jami'o'in ƙasar nan, saboda irin wannan hali da ake ciki yau, yaran mu watan su 8 a gida ba a karatu. Wannan abu bakin ciki ne, abin tada hankali ne. Dole 'yan ƙasa na gari masu tunani, masu kishin ilimi, su yi tunani wacce hanya za a fito da ita a samu wani tsari a dokance wadda za a dinga ware wani kuɗaɗe, ba maganar na PTF ko kuma ATF da ake yi ba, a'a, a samu wani Wata doka da za ta ba da kariya da jami'o'in nan gabaki ɗaya za a samu wani asusun kuɗi wanda zai dinga kula da su, gwamnati ta sa kasanta, al'umma sa kasansu, ƙasashen duniya ma masu son su taimaka akan harkokin ilimi su ma su taimaka a ƙasar nan su ma a yi, kuma a samu tsaro akan dukiyar da za a tara domin kula da jami'o'in wannan ƙasa. Wannan shine kusan bill ɗina na ƙarshe kenan. Akwai motion da na yi lokacin da aka kashe mana DSP Abdulkadir Abubakar Rano, wanda Allah cikin ikonsa Allah ya masa ajali a garin Kankiya a ƙasar Katsina. DPO ne shi, ya tafi ceton wata mata da aka kama, yan fashi suka harbe shi, yan wannan yan garkuwa da mutane suka harbe shi. Na gabatar da ƙuduri, an masa addu'a a majalisa, kuma a majalisa ta roƙi Inspector General na 'yan sanda a kula da iyalai da 'yan uwan wannan mutum, wanda shi ma wannan ƙuduri na ya samu shiga. Na ƙarshe ƙarshen nan shine wanda na yi akan yarinya da ɗan China ya kashe, wadda wannan ma ya ɗauki hankalin ƙasar nan gabaki ɗaya. Duk wani ɗan kishin ƙasa, duk wani ɗan kishin jihar Kano bai ji daɗin abin da ya faru ba. An yi Allah wadai, an yi tur da wannan al'amari, kuma duniya ta ga abin da aka yi, kuma duniya bata ji daɗin abin da ya faru ba, domin idan da ɗan Najeriya ne ya je China ya kashe musu ɗan China ko 'yan China, ba ma wanda i laifin ba, 'yan Najeriya kai ɗan baƙi ma idan aka gan shi sai an masa hukunci, sai an ƙalubalance shi. Kwana-kwanan nan a ƙasar Dubai, ɗan sanda ne na ƙasar Dubai suka yi rigima da wani ɗan Najeriya. Ƙasar Dubai ta ce ta daina ba duk ɗan Najeriya ma biza da zai je wannan ƙasa saboda mutunta ɗan ƙasarsu da suke yi, tsare mutuncin nasu. Amma an waye gari an zo na gabatar da wannan ƙuduri, duk Najeriya kowa ya tashi ya yi jinjina, an miƙe a majalisa an wa wannan baiwa Allah addu'a. Amma kaji ana nema a siyasantar da wannan abu, kaji irin bayanan da suka biyo baya. To wannan ba lokaci ne da zan zo ni in mai da martani akan wannan ba, domin al'umma heda ne, al'umma sun san abin da ake yi. Kuma idan ka ce wani ya tashi ya yi, kai ya kamata, in kai ne kake tunanin ya kamata kai, ya kamata ka tashi ka gabatar, domin dama an zaɓe mu. Ni ba wakilin kawai mazaɓata ba ne, ni wakili ne na Rano Kibiya da Bunkure, ni wakilin Kano ta Kudu ne a majalisar tarayya, ni wakilin jihar Kano ne, ni wakilin musulunci da musulmi ne, ni wakilin arewa ne akan wannan kowane irin mataki, kuma ni wakilin Najeriya ne. Kwana-kwana da na je Nairobi, Kenya, zaɓen shugaban ƙasa, na wakilci Najeriya a wannan ganin yadda ake gudanar da zaɓe, kuma alhamdulillah zuwa ya yi kyau. Mun ga demokradiyya na take tasiri, mun ga yadda daga akwati da an jefa ƙuri'a ba magana ka ci baka ci ba, ka ci kai ka san hukuncin da al'umma ka suka yanke maka. Saboda haka wannan a zamana na majalisa, banda dabban aikace-aikace da aka kawo zuwa na majalisar tarayyar nan cikin wata 6, a cikin shekara 3 nan da wani abu, akwai manyan hanyoyi guda bakwai, an gama shida, ta bakwai ɗin yanzu ana kanta, wacce ta tashi daga Rano ta tafi Barko, ta tafi Kumure, ta tafi Sanda, wadda sama da shekara 45 ita ma al'ummar wannan yanki da ma na jihar Kano suna cikin akuba akan wannan hanya. Allah cikin ikonsa na saba wannan hanya akan kuɗi sama da biliyan 3 da miliyan 600, kuma aikin nan yanzu an ci wajen kaso 70 cikin 100. Ko ba ma mazaɓuna ba, har ƙaramar hukumar Garko, tunda maƙotanmu ne, yan uwanmu ne, su ma na aiki na sai ya dare da can. Kamar lokacin da ina majalisar jiha ne aka ɗauki titi tun daga Ƙarfi zuwa Bunkure zuwa Rano zuwa Kibiya, bai tsaya ba da ije ƙaramar hukumar Sumaila, da ya tashi ya wuce daga Rano ije Rano, bai tsaya ba ƙaramar hukumar Bebeji. Turakin Rano na mutanen Kano ta Kudu ne, Turakin Rano na Rano Kibiya da Bunkure ne, Turakin Rano na mutanen jihar Kano ne, Turakin Rano na 'yan arewa ne, Turakin Rano na al'ummar Najeriya ne.
Ga gurbi ga kutuki,
Ga cuta ga waraka.
Ga ciniki babu ragi, Ga dai ceto ga halaka,
Ga cuta ga waraka. Ga cuta ga waraka.
Ga gyara ga baraka,
Ga cuta ga waraka.
Ga yautai ga zakara,
Ga cuta ga waraka.
Wanne za ku tara?
Cikin kalaman nan da ka zayyana akwai kusan kowace gaba tana da muhimmanci, amma bari mu fara waiwaye wani abu daga baya kaɗan. Shi ofishinka da ka zo yanzu kake ciki na majalisar nan da kake wakiltar al'ummar na Bunkure Kibiya, kafin kai wasu kowane ya fara yi, kuma bisa al'ada aka ce kuna tarar da gado daga ofishin na kundin bayanai na irin ƙuduri ko wani abu na arzikin al'umma. Me ka gada a wannan ofis da ka zo?
To alhamdulillah, daidai babban gadon da na yi shine addu'a da na samo daga Rano Kibiya da Bunkure. Suka yi min addu'a a matsayina na wakilin su, suka ce wannan zaure Allah ya sa ka je a sa'a. Domin a baya an wakilce su sama da wajen shekara da shekaru tun da aka fara demokuraɗiyya, amma ba su ma san meye majalisar tarayya ba. Allah ya mai ansa addu'ar bayinsa. Da na je majalisar nan, na farko dai tashin fari na sami kwamiti Na kwamitin kula da harkokin fansho na ƙasa, wannan addu'ar su ce. Na biyu, ban yi ƙasa a gwiwa ba. Duk inda ake nemo aiki, in taƙaice maka labari, a ɓangaren makarantu yau na gina block a zuwa na guda 270. Yanzu haka da nake maka maganan nan, yau ɗin nan yanzu an gama na Monture, an gama na Gwamma. In na haɗa da su sun zama wajen 478, kuma waɗansu suna nan za su fito. Yanzu a jiyan nan mai aikin sola wajen guri 143 shi ma ya fito guri-guri. Hanyoyi kamar yadda na fara gaya ma ɗazu, sama da guda bakwai ana na ana yin su, guda shida an gama su, wasu an yi wasu da kwalta, wasu birji ne aka yi, aka yi drainage, aka yi komai don a sauƙaƙa al'umma shiga lungu da saƙuna. Rijiyoyi kuwa da asibitoci manya da kayayyakin aikinsu guda uku ne Allah cikin ikonsa na kawo. Saboda haka empowerment kuwa na a tallafa tsoho da tsohuwa da matashi sau 18 na yi. Na raba keken ɗinki, na raba shinkafa, na raba injin markaɗe na mata, da kai ba wani 'yan makaranta an musu empowerment, an ba su tagomashi da gudunmuwa kala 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 kala, ba za su kirgu ba. Wannan shine wakilci.
Kuma da shi gado ba.
Allah.
Me ka dora? Ba ga wata hanya da an fara ta tsaya ba?
To ai ni ka san idan ka je ka ja layi, abin da yake kai, amma mutanen Rano Kibiya da Bunkure suna da haƙƙi su yi tambaya. Ni ma yanzu da nake kai suna da haƙƙi su yi tambaya a kaina, domin ba ni na kai kaina ba, su suka kai ni. Na dama da ije ba shi ya kai kansa ba, su suka kai shi. To yana da kyau duk tambayoyin da za a yi a zana su, kuma lokaci ya yi, domin demokuraɗiyya dama shekara 4 ne za ka sake dawowa kana a taimaka maka a sake zaɓar ka. To wannan lokacin da ya kamata mutanen Ranar, mutanen Kibiya, mutanen Bunkure, ko ɗan APC ko ɗan PDP ko ɗan NNPP, in aka zo zaɓen wakili na majalisar tarayya ba a duba jam'iyya, a'a, ina zakaran gwajin dafi, wa zai iya zuwa icece ka, icece al'umma, waye in ya je ƙasan ma za ta san ya je. Tun da na je zauren majalisar tarayya, Najeriya ma ta san da na Kibiya da Bunkure sun tura wakilin majalisar tarayya. Najeriya ta san abin da na yi. Ba wani kwamiti da za a majalisar tarayya idan an yi yau ba ni, lalle na gobe sai an sani a ciki. Kwana-kwanan nan ma za mu tafi birnin London da ni da mai girma shugaban majalisa. Duk irin wannan gogayya da gwagwarmaya da sanin ina ka fito, ina za ka je, wannan shine garkuwata. Kuma ina goda Allah, Allah cikin ikonsa kullum yana shiga cikin lamarina. Duk lokacin da na sa abu gaba, in Allah yarda sai na ga bayansa. Saboda haka matsaloli waɗanda suka rage na wannan yanki su ma ina addu'a, idan Allah Ubangiji ya kai mu 2023 zan ɗora a kansu, kuma za a ga bayansu da izinin Allah.
Karka ce na matsa, lokaci ne tambaya. Ba wata aji ko wani aji ko wata hanya kamar da na faɗa da ka gada daga wancan ofis wanda kake ɗora kai a halin yanzu?
To, ka san shi shugabanci idan ka zo dama ai za ka gaji riba, ka gaji kuma akasinta. To saboda haka a matsayinka na shugaba da ka zo da kyakkyawan niyya, idan ka ce za ka yi wayan baya, kusan aikace-aikacen ma ba za ka iya su ba. Idan ka samu an fara yin wani abu aka zubar ko aka gudu ko aka karɓi kuɗin ba a yi wannan aikin ba, to kai a matsayinka na ɗan kishin ƙasa, a matsayina na wanda idan majalisa ba dan tara kuɗi ba, a matsayina na wanda na je don in kare darajar al'ummata, in kare mutuncin gidan da na fito, in kare mutuncin asalina a matsayina na ɗan malam jikan malam. Saboda haka abin da ike a gabana shine wace hanya zan ban kyautata al'umma. Idan an fara aiki an zubar da shi kamar yadda aka fara aikin hanyar Barkun da sauransu aka yar, to ya zama wajibi a kaina a matsayin ɗan kishin ƙasa in zo in ci gaba, in ɗora, kuma in tabbatar da cewa na gama. Tun da na fara aikace aikace ba wani aiki da na fara shi wanda ban gama shi ba. Saboda haka wannan ba dabara ta bace, ba ƙarfi na ba ne, ba ilimi ba ne, ba wani shekaru ba ne, a'a, Allah ne ya ansa addu'ar mutanen Rano Kibiya da Bunkure. An san an daɗe ana zaluntar su, an san an daɗe an basu a baya. Zuwa na mabuɗi ne, ko kana so ko baka so, ko kana son Turakin Rano sai ka take hanyar Turakin Rano da yi. In baka son Turakin Rano ma ta kan hanyarsa za ka bi. In ma baka son Turakin Rano za ka je masarautar Rano. Masarautar Rano, Turakin Rano shine silarta, kuma Allah ya kawo, Allah ya dawo mana da wannan daraja tamu ta masarautar Rano. Kowane nau'i ka taɓa, Turakin Rano ya fita zakara. Kuma ina gode ma Allah da ya amfani da ni ya saukar da waɗannan ni'imomi a waɗannan yankuna namu.
Mu koma maganar noman ranar nan, tana da matuƙar ɗaukar hankali. Kace tun zamanin Audu Bako ba abin da aka ƙara yi. Ya abin ya kasance?
Ko cokali ba a taɓa sa Tun daga zamanin Audu Bako sai da Allah ya kawo Turakin Rano.
Tun daga zamanin Audu
Kuma Allah cikin ikonsa, kamar da na gaya maka, ana na ana ci gaba da aiki.
Kuma muna nan muna tabi mu tabbatar da cewa ana aiki ingantacce, ana ƙara buɗe hanyoyin noman ranar nan, domin hanya ce da za ta ceci al'ummar jihar Kano, hanya ce da za ta taimaki al'ummar Arewa, domin za a bunƙasa ciyar da abinci, za a samu aikin yi. Duk wannan koke-koke da ake fama da su, idan ka je Kura, manoman nan na rani da damuna suna cikin rufin asirinsu, sai dai idan mutum da kansa shi ya talautar da kansa, ya ƙi tsayawa iso kansa, ya ƙi tsaya ya nemi na kansa. Idan ka je Rano, idan ka je Bunkure, idan ka je Kibiya, idan ka je Garin Malam, duk da ba mazaɓuna ba ne, amma mutane ne masu na neman kansu. Rani da damuna aikin noma ake. To dole ne a matsayin mu da muka fito daga karkara mai kishin al'ummar mu, ko babu wata hanya da zaka taimaka mutanenka da ya wuce ka buɗa musu harkokin noman rani da na damuna, kuma ka taimaka musu da tallafin taki. Duk tsadar takin nan, duk shekara sai na raba sama da tirela 6 ko 10 ga al'ummata, saboda ka tallafa musu, ka tausaya musu. Ba ma irin wannan ake saiwa a gwamnatance ba ne a ce ka ba da 5,000 ko ka ba da dubu, kyauta nake ba su. In ba da injinan noman rani, injina na noman rani na raba sun fi 3,000, rijiyoyi na noman rani na haƙa sun fi 3,000. Wannan shine abin da ake so, wannan shine abin da ake nema, kuma wannan shine abin da da izinin Allah za mu ci gaba da yi.
In dai dan riba ake demokaradiyya, kalamanka sun nuna cewa al'umma wancan yanki suna kwankwaɗar riba na demokaradiyya. Amma me yasa kake hangen wasu suna ƙoƙarin cimma a siyasance?
To ai ka san demokaradiyya ce, kuma duk ɗan ƙasa yana da damar da zai zo ya nema, kamar yadda na faɗa a farkon wannan. Duk ɗan Rano, duk ɗan Kibiya, duk ɗan Bunkure yana da haƙƙi ya nemi majalisar tarayya. Amma babban al'amari shine kuma su kuma talakawan Rano da 'yan bokon Rano da na Kibiya da na Bunkure da matasansu da matansu da matan aure sun san wa ya kamata su zaɓa. Ba a buƙatar ka je rediyo kai propaganda, ba a buƙatar ka tara 'yan daba, ba a buƙatar ka tara kuɗi ka ce za ka raba. A'a, mu Rano ba a siyan mu da kuɗi, Kibiya ba a siyan su da kuɗi, Bunkure ba a siyan su da kuɗi. Domin an yi lokacin da kuɗi kuɗi ma suke yi su zaɓi mutum na gari, kuma yanzu ma shi za su, saboda an ce yaba kyauta tukuici. Tarakin Rano bai ba su kunya ba a matsayina na wakilinsu, ko a matakin jiha, ko a matakin tarayya, ko a matakin Kano ta Kudu, ko a matakin Rano, Kibiya da Bunkure. Hasali ma sa suke cewa a Kano ta Kudu yanzu zakaransu, fitilinsu guda biyu ne, Kawu Abdulrahman Suleiman, Suleiman Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan Turakin Rano. Wannan shi yasa kake ganin miyagu sun samu a gaba, miyagu suna kallon mu. Kuma da izinin Allah, kamar idan wancan dukkanin yankunan nan suka samu ɗaukaka, in Allah da Kano ta Kudu Allah ya kawo zamanin waɗanda za su zo mu wuce gaba. Mu fitila ne, mu hasken Kano ta Kudu ne, ba ma magana da Kibiya da Bunkure ba. Kuma da izinin Allah duk ɗan kishin ƙasa na wannan yanki yana tare da mu, ko a Rano, ko a Bunkure, ko a Kibiya, ko a Garin Malam, ko a Tudun Wada, ko a Doguwa, duk inda ka je maganan mu ake yi. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa. Masu hankali sun sani ba abin da ba a faɗa, amma duk mai ƙuri'a ya san na gabas take, kuma ya san zai amfani da ƙuri'arsa ya saka alkhairi da alkhairi. Mutanenmu sun san mutunci, sun san karamci, sun san abin da ake, duk abin da kake yi suna kallon ka. A gona za ka tadda mutum ka tunanin kamar a siyasance bai san abin da, wallahi tallahi mutanenmu, mutum a gona yake, amma ko professor ne kai sai ya koya ma yadda ake tsarin siyasa.
Kalamanka sun nuna dimokuraɗiyyar nan kamar bata amfani Kano ta Kudu ba.
To.
A majalisance misali, ƙwaryar yankin baki ɗaya.
Ai Kano ta Kudu an ban mu a baya, amma in Allah ya yarda, kamar yadda na faɗa, hasken Kano ta Kudu sun fito, kuma idan tauraro ya fito tafin hannu baya danne shi. Ba manuba da yanzu da ba a shirya akan Kawu, Allah ina gani, al'ummar jihar Kano ta Kudu suna gani. Ba manuba yanzu da ba a shirya akan Turakin Rano, Allah ina gani, al'ummar Rano, Kibiya da Bunkure suna gani. Kuma Allah ba zai ba su tasiri ba, domin ba wata kyakkyawan niyya ce da su ba, ba wani abu suke, a'a, wannan fitilu da Allah ya haska suke son sai sun ga bayan su, kuma da izinin Allah ƙaryarsu ta ya ƙarya.
Maganar karɓar 'yan jam'iyya da yanzu haka kuke dakawa cikin jam'iyyun hamayya, kai ma an ce ka tasa wasu 'yan jam'iyya gaba, me gaskiyar labarin?
To ai ni kamar yadda na faɗa, zaɓe na a Rano, Kibiya da Bunkure maja ce. 'Yan APC ne za su zaɓa, 'yan PDP ne za su zaɓa, 'yan NPP ne za su zaɓa, malaman zaure ne za su zaɓa, 'yan bokon Rano da Kibiya da Bunkure ne za su zaɓa, sarakuna ne za su zaɓa, matasa ne za su zaɓa, mata ne za su zaɓa, manoma da 'yan kasuwa. Ina gaya muku wannan ba don alfahari ba, ba don cika baki ba, amma saboda na san mutanen mu sun san abin da suke yi, sun san abin da suke yi. Saboda haka ai maganar jam'iyya, ai yanzu kullum yanzu haka ba ina nan na hira da kai ba, wallahi yau a rana ana karɓar sama da mutum 300 300. Idan ka je Rano yanzu, ana nan ana sa masa jan hula. Idan ka je Hunkuyi, wata mazaɓa a mazaɓar Zinyau, ana nan ana sa masa jan hula. Idan ka je gashi nan guri guri guri, ko je akwai waɗanda na karɓa. Ai lokaci ya ai na riga na rusa katangar. Ai wanda ya rage a APC yanzu sai mai jiran albashi. Amma duk ɗan kishin ƙasa yana cikin APC, amma ƙurar ta Turakin Rano ce. Sun rasa yadda za su, sai a ce wani Turakin Rano ke goyon baya, a cire shi. In ma ka cire shi, wanda ma za ka kawo na Turakin Rano ne, ba inda za ka yi.
To wannan kalamin naka yana nema ya kawo wato ko dai ruɗani irin na siyasa, ko kuma yarfe, ko kuma kai saƙo da nufin samar da wata riba ta siyasa. Idan ka kula abin da ke faruwa, watakila su masu hamayyar da kai sun gamsu cewa kai ɗan jarumi ne, yasa aka kai wasu kujerun iko don a walwala, a kawo na kasu ga salon siyasar ka a can. Ga mukamai an bayar manya, kuma kana cewa su ɗin masu kai za su.
To ai mukamai da aka kai riba kafa ce. Kowa ya san kuma darajar Turakin Rano. Aka kai kowane irin mukami, aka kai shi Rano, ko aka kai shi Ririn, ko aka kai shi Kibiya, ko aka kai shi Bunkure. Domin yanzu kana gida ma sai a ƙwanƙwasa ma ƙofa a ce gwamna ya baka offer, gwamna ya baka appointment. SSA yanzu da SA raba su ake yi kamar mai, amma ba za su yi tasiri ba. Wannan abin da ake baya hana kullum Turakin Rano da jama'arsa, ko ina nan ko bana nan, kullum a karɓi sama da mutum 100. Kuma a fili ake yi, ba a wannan ba. Idan muka yi je sai su bi dare su ce a da Allah ku zo za a baku kuɗi. A'a, abin ba a kuɗi ba ne, abin a daraja ne, a mu'amala ce. Babu yadda za ka yi. Allah ya kawo tauraro, ba wanda ya isa idan kufar da shi sai lokaci ya yi. Saboda haka ko me za ka kai Kano ta Kudu, sai sun zaɓi Kawu Sumaila. Ko me za ka kai Rano Kibiya da Bunkure, sai sun zaɓi Turakin Rano. Babu yadda za ka yi. Allah ya riga ya kawo lokaci, kamar inda kai naka zamanin a yankin da ka fito har ka kai abin da ka kai, su ma Kano ta Kudu sun zira mana ido. Da izinin Allah, gidan gwamnati da ba a son mu shiga, shi ɗan Kano ta Kudu ya shiga, kuma Allah da Turakin Rano ya shiga, ya zama gwamnan jihar Kano.
Nan gaba.
Lokaci muke jira in Allah ya yarda.
To kafin sannan, duk da fata ne na garin Lamiri kake. To tun da kai magana gwamnan Kano, to sai mu kalli to yanzu ya kake auno yadda ta kasance kin fahimta irin taka.
A ta kasance da izinin Allah. Injiniya Abba Kabir Yusuf dama shi ta zaɓen nan, kamar yadda na faɗa a baya, aka yi wani sabata juya ta aka ce ba shi bane. Ya zama mai haƙuri, kamar yadda gwamna Adeleke na jihar Osun shi ma shi ya ci zaɓe, aka yi masa irin wannan abin. Amma da zaɓen Osun Idawa da aka yi yau kamar wata 3, shi ma inconclusive aka yi. Jam'iyyar APC 20,000 take sayan ƙuri'a, amma sai bai rabe ya karɓi wannan 20,000 ya kalma ya isa aljihu ya ce awowa ne. Ka san nufin su a kuɗin mu ne dama, awowa ne dama, kuɗin mu ne. Saboda haka su je kuma su zaɓi PDP yadda suka tabbatar Adeleke ya koma. To idan mutumin Osun wata siyasa ma kwanan da suka fara iyata, mutumin jihar Kano dama shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zaɓa a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, kuma lokaci ya yi da za su sabunta wannan abu da suka yi. Fita da muke da shiga da muke lungu da saƙo, cikin 'yan kasuwa ne, cikin 'yan boko ne, cikin ma'aikatan gwamnati ne, cikin matasa ne da ake kaiwa ƙasashen duniya siyo ilimi, cikin 'yan kasuwa ne da manya da ƙanana da manyan 'yan kwangiloli da ƙanana. Ai zaɓen nan Allah da an gama shi, Allah ya gama ikonsa, sai dai kawai muna jiran lokacin da Allah zai tabbatar da shi. Saboda haka maganar jihar Kano ma ita ma Allah ya da kamar inda za mu yi falan ɗaya a Ranar Kibiya da Bunkure, mai falan ɗaya a Kano ta Kudu, haka a jihar Kano ma za mu yi falan ɗaya da izinin Allah.
Amma me yasa kake mai da hankali kawai kan jam'iyyar APC? Akwai sauran jam'iyyar hamayya fa.
A'a, ai dama a Kano na faɗa ai, na ce da APC da PDP dukkaninsu mu suke ma aiki.
Ha PDP?
Har PDP, ai rabin yan PDP NNPP suke ma aiki. Rabin yan APC kai kusan kaso 70 cikin 100. Ina tabbatar maka duk wanda zaka ja gefe da zai ce kai mu fa lokaci muke jira.
Kana nema ka gasgata zargin da ake maka.
Turakin Rano, ku yi haƙuri, muna tare da kai.
Kana nema ka gasgata zargin da ake.
Sai mutum ya ce zan fita, in ce kakka fita.
Eh to To kana so ka gasgata zargin.
Lokaci bai ba. Amma duk da haka yanzu na hana su fita, amma ko je waɗansu sun fita, kai karan je waɗansu sun fita.
To zargi ake maka.
Wani ma zai ce wallahi tallahi tarabu ko baka yarda ba mu mun fita mun bari. Amma wallahi waɗanda suke a ciki muke cewa ku yi zaman ku, ku ƙarasa, domin gwamnatin mu ce da mu aka yi, ba za su girgu ba.
Zargin ka na neman tabbata kan kalawa na kalawa na fa.
Yo ai na tabbatar maka da cewa wannan tafiyar ikon Allah ce, ba wanda ya isa ya tsaye da wannan tafiyar in Allah yarda.
Saboda haka duk wani kulumboto da za a yi, duk wani abu yanzu ba kwamitin aka je a dinga cewa a yi a hankali, wani fa ana zargin na Turakin Rano ne, wani ana zargin na Kawu Sumaila ne. To haka fa dabo muke musu fa. Sun rasa idan za su, sun rasa waye ma za su zauna su sirri da shi. Kuma koyo aka yi abu, wallahi tallahi kafin awa 1 2 mun ji, saboda mun zauna da mutanen lafiya, sun san muna da kyakkyawan manufa, sun san muna da kyakkyawan niyya, sun san burinmu shine ci gaban jihar Kano, sun san burinmu shine ci gaban Kano ta Kudu da yankunan da muka fito. A kansa muke, a kansa za mu ci gaba da yi, kuma in Allah ya yarda sai mun kai da gacin da ba sa so mu kai.
Bara mu waiwayi ƙananan hukumomin nan guda uku ɗaya bayan ɗaya a watakila wani nazari da kake shi na nan gaba. Idan Allah kuma baka dama, Rano me a gabanka da ya fi damanka, Kibiya me a gabanka da ya fi damanka, Bunkure me a gabanka da ya fi damanka?
Babban abin da ya fi damuna a Rano shine in tabbatar da Allah ya tabbatar mana da wannan manyan babban makaranta ta Federal Polytechnic, saboda idan ta zo ilimi an dawo da shi kusa. Maimakon yaran mu yanzu wani ya tafi Wudil, wani sai ya tafi Bichi, wani sai ya tafi Kano, a halin da ake ciki na tattalin arzikin ƙasa. Idan Allah ya kawo mana makarantar nan, yaran mu za su dinga karatu a gida, mata da maza. Bayan wannan za a samu aikin yi. Bayan wannan za a samu ci gaba kala-kala, gari zai bunƙasa, za a samu ma'aikata za su zo daga wasu gurare, kasuwanci zai buɗe, dukkan wani nau'i, hatta noma sai ya ƙara ci gaba. Haka ita wannan babbar asibitin da nake sa Allah ya tabbatar da shi an rufe na Medical Center, shi ma daga ƙasa nan duk jihohin na Najeriya kowa sai ya zo Rano. Wannan ci gaba ne, gidaje za su ƙaru. Dama Rano birni ce, Allah ya zama da ita birni, mun ƙara tabbatarwa. Saboda haka wannan shine babban al'amari da nake so. Na uku, akwai manya-manyan dama-damai na aikin noman rani da nake son mu buɗe ruwan Kanya ya kasance mutane suna amfana yadda ya kamata da wannan dam. Bangaren mu na Rano zuwa Ƙaurar Garba a buɗe noman rani. Akwai dam yanzu da nake so zan sa a cikin wannan budget ɗin na Saji, zai haɗa da Saji, zai haɗa da Yama, zai haɗa da hayi ƙaramar hukumar Bunkure a Kibiya, wannan yanki zai shiga. Saboda haka ƙaramar hukumar Rano wannan shine abubuwan da ya fi damuna, da kuma hanyoyi na lunguna da saƙuna. Duk da Allah ya taimake ni, akalla yanzu na yi nagartaccen hanyoyi kamar guda huɗu a Rano. Kuma yanzu na sake samun dama, akwai hanya da take damun mutane wadda ita dama na rubuta, kuma ina ƙoƙari zan sake shiga in fita da izinin Allah a ga an zo su ma an samu sauƙi. Idan na je ƙaramar hukumar Bunkure, mutane ne masu sana'a, masu neman na kansu, masu kasuwanci, masu noma. Wannan aikin noman rani shi muke so a ci gaba faɗaɗa, a ci gaba da inganta, a ci gaba da buɗa, mu ci gaba da ba su taki, mu ci gaba da ba su injina na noman rani, mu ci gaba da dukkan wani abu da za mu ƙara musu ƙarfi. Hatta murna 'yan asali muna da su a Bunkure, za mu ƙarfafa sana'arsu da izinin Allah, za mu buɗa domin rini sana'ar Bahaushe ce tun fil azal, tun kafin zuwan Bature. Wannan su ma za mu waiwaye su, za mu ga hanyar da za mu bi mu sa musu hannu, Allah ya taimaka musu su ƙara buɗe harkokinsu, su kai kayan su Nijar, su kai shi Morocco, su kai shi ko ina a duniyar nan. Saboda haka nan ma akwai manyan hanyoyi su ma kamar guda uku da nake so su ma Allah yarda zan zama silar kawo ƙarshen su, kamar da na ga silar Rano Barkun Kumurya na zama ƙarshen ta, in Allah ya da su ma sauran hanyoyin nan da wanda suke damun ƙaramar hukumar Bunkure su ma nan. Idan ka zo ƙaramar hukumar Kibiya, Kibiya garin 'yan boko ne, Kibiya garin ma'aikatan gwamnati ne, za mu inganta al'amuransu. Akwai hanyoyi muhimmai da suke damun su, akwai manoma ne, akwai lunguna da saƙuna da ya kamata su ma mai tunanin da za mu yi wani dam da za a ƙara buɗe harkokin noman rani, domin kullum ka koya mutane sana'a, musamman sana'ar noma da kiwo shine a gaba, shi za mu yi. Muna da matasa 'yan makaranta, 'yan boko a Rano, Kibiya da Bunkure. Za mu ci gaba da tabbatarwa mun taimaka musu wajen samun scholarship, mun taimaka musu wajen samun aiki na 'yan sanda ne, na soja ne. Da kafin Turakin Rano izo, sai a ɗebi 'yan sanda a Najeriya, sai ya ga 'yan Rano ko 'yan Kibiya ko 'yan Bunkure ba a kai 10 ba. Amma yanzu babu yadda za a yi shekara ta yi ba mu samu mutum 30, 40, 50 ba. Bara ma 77 muka samu a lokacin Turakin Rano. Haka in ka je ɓangaren ɗaukar sojoji, kwana-kwanan da ma da za a yi na sojoji, sai waɗansu suka tashi daga Kano aka je aka ce wannan fa kuka ƙyale shi, yaran nan fa suka samu NNPP za su dinga yi aiki. Ai maganar kishin ƙasa ba maganar jam'iyya ba ce. Ai yaro inda ɗan jihar Kano ne, ko a ina ke, sai mun taimaka mishi. Shi yasa a majalisar nan na shiga kwamitoci na aikin ɗan sanda, na shiga kwamitin aikin soja, na shiga na Navy, na shiga na Air Force. Ban je gurin da ake rabon kuɗi ba ko neman kuɗi ba, a'a, meye za mu kafa tarihi yaranmu ya kasance ɓangaren 'yan sanda mun mamaye, ɓangaren sojoji mun mamaye, mai zama na Kowanne ina ciki.
Duk waɗannan kwamitoci kana cikin su?
Kuma kowanne ina taimakon yanki na, ina taimakon jihar Kano, ina taimakon musulmi, domin gaba gaba ce take zuwa. In an zo jihar Kano, ina na Rano Kibiya da Bunkure?
Tun da ka ci gwamnati.
Tun da ina ciki. Idan an zo kuma ina na jihar Kano? Dole ne sai da muka yi ka'ida ma da kowace local government a kwamitin mu ne muka ce ba mu yadda ba. Da sai a yi recruitment ga wata local government din mutum ɗaya ne da ita. Wani ma inyamuri za ka gani da sunan Bahaushe an ce wakilin Ɗanbatta ne ko wakilin Rano ne. Amma duk wannan ya zama tarihi. Saboda haka za mu ci gaba da wannan abubuwa da muke yi duk shekara. Kana ganin irin yaran da nake yayewa, su ne suke kira na, "Turakin Rano, ka zo mu hoto da kai, ka sa mana albarka irin abin da kai mana." Saboda haka babu abin da zan ce da Allah. Na san a zuwa na yaran da suka samu aiki a matakin gwamnatin tarayya a Rano Kibiya da Bunkure da ma sassa daga jihar Kano. Na san waɗanda suka samu aikin ɗan sanda ta sanadiyata, na san waɗanda suka samu sojoji, na san wani babban soja ma ɗan garin Tarai, ƙaramar hukumar Kibiya, da na wuce masa gaba, yau Allah ne ya san irin matsayin da yake kai. Saboda haka irin wannan abu shi muke yi, za mu ci gaba da yi, kuma Allah ya da muna addu'a kuma muna ƙara gode ma al'ummominmu na wannan yanki.
Shugabancinka na kwamitin harkar fansho ɗin nan, na imanin a matakin ƙasa ya baka haske wajen ganin ka samu dama fanshan da ke matsalar fanshan jihar Kano. Akwai shawara kan ta za ka yi fatali da wannan bukatun Allah?
Akwai shawara. Shawara ta shine a ji tsoron Allah, a tabbatar da cewa duk ɗan fansho, duk mai haƙi an biya shi haƙinsa. Magana a sogi ko a dinga cire wani abu a cikin kuɗin ɗan fansho, ko a ɗauki ɗan fansho a ce an yi wani nau'in wani abu da shi, wannan ba daidai ba ne. Ina ba da shawara kamar inna a matakin tarayya, yau in ka yi ritaya, in Allah da wuya kai wata 3, 4 baka samu kuɗinka ba. In ko baka samu kuɗinka ba, ka kira Turakin Rano ko a ina ne.
A Najeriya.
A Najeriya, wallahi sai na sa in biya kuɗinka.
A yanzu haka?
A yanzu haka, ko a ɓangaren soja, ko a immigration, ko a 'yan sanda, ko wani ma'aikacin gwamnati da ya ritaya, in dai ba matsala ka samu wajen documentation ba, wajen sa sunanka ko kuma wajen banki ko kuma wata matsala ba, amma dai haƙƙinka a ce ka gama ritaya ba a biya ka kuɗinka ba, ko mutum ya mutu a hana iyalansa haƙƙinsa, wannan ba a ƙarƙashin shugabanci na ba. Saboda haka wannan shi nake addu'a, nake fata Allah Ubangiji ya kawo lokacin da za a ce ma'aikatan jihar Kano da na ƙananan hukumi da na jiha ana biyan su haƙƙinsu na fansho akan lokacin da ya kamata a basu. Wallahi wallahi waɗansu mutuwa ma suke bai samu haƙƙinsa ba, wani abin da zai ci da iyalansa babu. Saboda haka ya kamata shugabanni a ji tsoron Allah.
Kuma ka yi zaman doka, samar da doka da inganta ta, kayi sifika. Mai kundin tsarin doka ce ne akan haƙƙin nasu?
Ai abin da aka ce a haƙƙin fansho, pensioner kafin ma ya sauka, domin kuɗin nan fa nasa ne, ba naka bane, ba kuɗin gwamnati bane, kuɗi ne wanda ake da daktin ake yanka duk watan duniya a cikin wannan haƙƙi, haƙƙi ne na mutum. Saboda haka taɓa naira ɗaya ko kai masa madalai ɗin akan kuɗinsa bayan duk ya gama rayuwarsa, bai iya noma ba, shi bai san kasuwanci ba, shi abin da ya dogara da shi ya shiga aikin nan, Allah ya sa ya gama lafiya, ko in shekara 60 a duniya ko in shekara 35 a duniya, ka bashi fanshansa, wani ije maka, wani ibi ma 'ya'yansa aure, wani sai dan gidan da zai zauna. Kuma kuɗaɗen nan ma yanzu guda nawa ne? Wallahi wani in ka bashi fansho ko kuɗin magani kuɗin baya isassa, sai wani Allah ya zata shi da 'ya'ya ko da 'yan uwa su suke taimaka masa. 'Yan fansho fa a jihar Kano yanzu wallahi sun zama abin tausayi. In nace da kai zan magana 'yan fanshon jihar Kano, wallahi sai na yi hawaye a nan gurin.
To, a cikin minti 3 da ya rage a cikin shirin, minti 1 ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, 1 ga Kawu Sumaila, 1 gare ka.
To, babban kira dai shine ga al'ummar jihar Kano da kuma na Najeriya. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mutumin arziki, dan kishin ƙasa da karin gwajin dafi, a fito a zaɓe shi, a kaɗa masa ƙura, kuma a yi masa addu'a, a ba shi goyon baya, a rabu da 'yan sarin nan wanda sun sarar da ƙasar nan, a rabu da 'yan jari hujjan nan, a rabu da dillalan da kali. Abraham Suleiman Kawu Sumaila dama na 'yan jihar Kano ne kuma na 'yan Kano ta Kudu ne. Ina addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar da abin da yake zukatan dukkanin ɗan Kano ta Kudu, da na APC, da na PDP, da na NNPP, da kuma waɗanda suke zaune a gida ba ruwansu da harkokin siyasa, ma'aikatan gwamnati ne su, matasa ne 'yan makaranta, mata ne a gidajen aure, malamai ne a zaure masu koyan murya ma yara da ɗalibai, suna nan da ƙuri'arsu sun karkaɗe ta, suna jiran Allah ya kai mu 2023 su tabbatar da sun zaɓi Sheikh Khalifa Kawu Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila. Sai kuma uwa uba Abba Gida Gida. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ansa addu'o'in da ke zukatan al'ummar jihar Kano. Allah ka bashi wannan mulki, kuma idan ka bashi Allah ka riƙa masa. Allah Ubangiji ka bashi mashawarta na gari da za a zo a mai da sabuwar Kano kamar yadda Injiniya Dr. Musa Kwankwaso ya yi. Wannan ita ce addu'ar mu.
Gare ka.
Gare ni, Turakin Rano, Turakin Rano, turakin alheri.
Turakin Rano na mai martaba Sarkin Rano, Turakin Rano na Alhaji Awala Abdullahi AA Rano, Turakin Rano na malaman Rano, Turakin Rano na 'yan bokon Rano, Turakin Rano na matasan Rano, Turakin Rano na matan Rano, Turakin Rano ɗan kishin ƙasa. Muna addu'a kuma ina godiya da haɗin kai da goyon baya da al'ummar Rano Kibiya da Bunkure suke bani da fatan alkhairi, domin yanzu ba APC, ba PDP, ba abin da suka sani, ina Turakin Rano yake. Amfanin alkhairi kenan. Muna addu'a abin da muka yi na alkhairi, Allah Ubangiji ya ba mu lada. Gurin da muka yi kuskure, Allah Ubangiji ya sanda mana shi, mu gyara kuskuren mu ko mu zo mu ɗora akan abubuwan da muka fara na alkhairi. Wannan zaɓe da zai zo, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya. Kamar yadda na fara kira, a yi kamfen siyasa ba da gaba ba, ba zagi, ba cin mutunci, ko a rediyo ko a jarida ko a social media. Duk magoyin bayana ban yarda ya aibata wani ɗan takara ba. Duk magoyin bayana ban yarda ya ci mutuncin wani shugaba, ko na APC ko na PDP ko na NPP ba. A mutunta juna, a daraja juna, domin wannan abu na Allah ne kuma Allah ya riga ya ikonsa.
Muna godiya ƙwarai. Masu sauraro, wannan zai ban da ku a cikin wannan shiri a madadin shi wani Musulman da Raman Kawu Sumaila ya fara mai takarar sanata sanye da rigar jam'iyyar NPP a yankin Kano ta Kudu, da kuma shi Right Honorable Kabir Hassan Rurum mai fatan zama ɗansa tarayya sanye da rigar jam'iyyar NPP ranar Bunkure Kibiya. Abubakar nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da shan Allah ya fito.
Kashin baya.
Jarumin da bai ci hakin wasu ba.
Ina Kibiya, ina Rano da Bunkure, kumar mazo.
Turakin Rano.
Kainuwa da shan Allah ya fito.
Kashin baya.
Jarumin da bai cakin wasu ba.
Ina Kibiya, ina Rano da Bunkure, kumar mazo. Turakin Rano.
Kainuwa da shan Allah ya fito.
Kashin baya.
Jarumin da bai cakin wasu ba.
Yau a kudancin Kano muka karya gizo. Kawu kawai ɗan Sumaila mai aniyar sai ta tsari.
Sakon nan muryar jama'ar Sawuz ne, ɗan zaki nema mutumin yankin ne, mai rajin tabbata tafiyar waraka ne. A Kano sa wuzi kamu shirin Allah ne, saurara kunne da ido shaida ne. Wa.